Iyalan Paul Rusesabagina, wanda ya taimaka wajen kuɓutar da wasu 'yan ƙabilar Tutsi a lokacin kisan ƙare dangi a Rwanda a 1994, sun yi kira ga ƙasashen duniya da su saka baki a sako shi daga gidan yari. Hukuncin da kotun Musulunci ta yankewa wasu mutane biyu game da ɓatanci ga addini a Najeriya ya haifar da muhawara a game da shari'ar Musulunci a ƙasar. Shugaban Ivory Coast Alassane Ouattara ya sanar da ƙarin kashi 21 cikin 100 na kuɗin da ake biyan manoma yayin da yake shirin neman wa'adi na uku a zaɓen wannan watan. A Somalia, duk da barazanar 'yan bindiga da rashin samun goyon bayan jama'a, tsohuwar 'yar wasan ƙwallon kwando Nasra Muhammad ta buɗe ƙungiyar ƙwallon kwando ta mata a ƙasar. 'Yan wasan tsalle-tsalle masu tasowa a garin Bekoji na Ethiopia sun fara komawa motsa jiki bayan cikas na watanni da dama saboda coronavirus.